Babul istikharati wal mushawara, babin da yake magana akan al istikhara, baiwa Allah zabi, wal mushawara, da neman shawarar mutane. Mutum ne zai yi wani babban al'amari, to an sunnanta mana mu yi istikhara, ka bai ma Allah zaɓi, kuma an sunnanta mana ka nemi shawarar mutane. Yaya za ka yi istikhara kuma yaya za ka nemi shawara, shine abin da za mu karanta a nan yau. قال الله تعالى وشاورهم في الأمر، وقال تعالى وأمرهم شورى بينهم أي يتشاورون بينهم فيه. Allah Maɗaukakin sarki ce da manzo Allah wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarar su cikin lamari. To me ake nufi da lamari? Yana nufin cikin lamarin da ya shafe ku ku duka. Za a fita yaki, ai ya shafi garin. Dabarun yaƙin ya kamata a nemi shawarar mutane, tunda ana son ne a ci nasara, kuma nasarar nan ba buƙata ce ta annabi shi kaɗai ba, ta shafi wa har sauran sahabbai. To a nan malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine aqallul uqala, mafi hankalin masu hankali, mafi tunanin masu tunani, mafi hangen nesa masu hangen nesa. Amma tare da haka Allah ya ce ya shawarci sahabbai. Min babu aula ni in shawarce ku, ku ku shawarce ni. Ina fata an fahimta. Domin duk wani shugaba ba lalle ba ne ya zanto ya fi dukkan waɗanda yake shugabanta hankali. Sawa'un shugaba mai rawani aka kamar sarakuna da Allah ba su shugabancin jama'a, shugaba na siyasa kamar gwamna, shugaban karamar hukuma, shugaba na addini kamar limami na juma'a ko na kamsu salawati. Duk wani shugaba da mutane suke tare da shi ba lalle ba ne ya zanto duk ya fi wanda suke ƙarƙashin sa hankali, ya fi su hangen nesa, ya fi su sanin ya kamata. A iya samu ya fi wasu da yawa, haka ne, amma kuma da yawa kuma waɗansu sun fi shi. Zai ɗora waɗansu, waɗansu za su tsara shi, waɗansu kuma za su yi kunnen doki da shi. Kaga mutanen za su zama kashi uku, waɗansu ya fi su, waɗansu fa shi da su mataki ɗaya, waɗansu fa sun fi shi. To kaga a nan yana da buƙatar ya nemi shawara. Dan ga manzon Allah shi a ijma'an ya fi su gaba ɗaya, ba wanda yake daidai da shi ballantana ya fi shi cikin su, amma an ce ya nemi shawarar su. To ina ga wanda kuma da ba shi bai fi su gaba ɗaya ba, waɗansu sun fi shi ko waɗansu suna tare da shi, kaga ya fi cancanta ya nemi shawarar su. Sannan kuma ya uwa, neman shawara fa ba wai ana yin ta ba ne dan a dadadawa ne, dan a ɗauka ya aiki da ta yin an samu mai kyau. Da akwai masu mulkin da suke wani abu dan siyasa sai su nemi shawarar ka. In ka faɗa za su ce sun gode, amma ƙarya suke, ba aiki za su yi da ita ba. Wai sun yi haka ne dan gobe su goranta ma, ai mun nemi shawararsa, a kafa hujja, ko kuma dan a ce ai yana neman shawara. Sannan kuma akwai masu ba da shawara da su kuma in sun ba da shawara sun ce ai ni na ba shi shawara. Kai da kai dan Allah ko me sai ka ce ka faɗa, ai mu muka ce yi kaza. Ku kai da wa? Ita kalmar mu din ma da kake faɗa akwai dan wani nau'i na jijji da kai. Ku kai da wa? Ai ni na sa shi. Kaga cewa ni na sa shi, ma'ana shi yana shugaba, kai ne zaka umarce shi, ka isa ka sa shi. In dai aka ce mutum shugaba ne kam, ko tsakaninku da shi haifayya ce, kai ne uba, ai yana da wahala ka ce ka sa shi kaza. Saboda da ya hau kan kujerar nan to kuma shikenan fa ya daina jin yaran kowa sai masu irin wannan kujerar, sai wanda Allah ya ji kanshi fa shine za a ga zai dan saurari sauran mutane. Amma wanda Allah bai ji kansa ba, wallahi daga lokacin da ya hau kujerar nan ya ga ta juya haka, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ba tare da na juya ba irin tawa in ya haka, in ya haka, a ita da kanta za ta juya. To ai lamari ya lalace. Irin wannan kujerar mai juya wannan da kanta tana dan sa mutum ya ji irin ba dama ne. Da katon tebur a gaba ya yi motsi a ce kaza, wallahi sai wanda Allah ya ji kansa ne zai iya tsayawa ya saurari jama'a. Wa shawirhum fil amri, ka nemi shawaran su cikin lamarin da ya shafe ku ku duka. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa amruhum shura bainahum. Amruhum lamiri na koma zuwa gaba musulmai, lamarin su shura bainahum, shawartawa suke a tsakanin su. Abin nufi da abin da ya shafi gari duka, ilimin garin, tsaro na garin, ilimin unguwar, tsaro na unguwar, gyaran islamiyyar unguwar, gyara masallacin unguwar, shura bainahum, shawartawa suke a tsakaninsu don su yi, don su cimma nasara. Kar wani mutum ya kawo ra'ayinsa shi kadai ce zai farlanta wa jama'a, ya baiwa jama'a damar su yi tunani, su ma su faɗi nasu, a tattara ra'ayoyi, ƙarshe sai Allah ya kawo mafita a cikin ra'ayin wani wanda da ake ganin kamar bai isa komai ba, sai Allah ya buɗe ya fatahi kwakwalwarsa ta kawo wani abin da zai amfani jama'a. Ay yatashawaruna bainahum fihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir. Kaga waɗannan ayoyi duk suna magana akan ba da shawara.
Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah shi kare da gare shi, kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya kasance yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha, yana koyar da mu istikhara, neman zaɓin Allah, fil umuri kulliha, cikin dukkanin lamurra, ka surati min alquran, kamar yadda yake karantar da mu sura cikin surorin alqur'ani, haka yake koya mana yadda za mu rinka yin istikhara. Abinda dai da Hausa muke cewa istihara, shi din ne dai al-istikhara asalin ta a larabci kenan. Yaqulu, manzo Allah yake cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗan ku ya himmatu zai yi wani lamari, wani babban lamari wanda alkhairinsa bai bayyana a fili ba, kana ganin kai ko kar kai, akwai alkhairi ko babu, kamar zai yi aure, zai shiga wata hada-hada ta kasuwanci, zai sai hannun jari a wani kamfani, zai buɗe wani shago na kasuwanci, zai shiga wata harka ta noma, zai je shiga wani lamari babba. Idan ɗayan ku ya himmatu da yin wani lamari, falyarka'a raka'atayn min ghairi al-fariida, ya salla raka'o'i guda biyu ba na farilla ba. Kaga ya nuna cewa wannan sallar mece ce? Nafila ce. Waɗannan salloli raka'o'i guda biyu, a raka'a farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ta biyu Fatiha da Qul huwallahu ahad. Sannan raka'o'in nan guda biyu malamai suka ce a kowane lokaci ya halatta ka yi su, ko da lokaci ne da aka karhanta yin sallan nafila, tunda su buƙata ce ta taso maka kake neman zaɓin Ubangiji, ba a jinkiri, ba a cewa so lokaci kaza ya wuce. Duk da cewa waɗansu malaman suna da ra'ayin ba za a yi ta ba a lokacin da aka karhanta nafila, amma dai waɗansu sun ce a koyaushe, tunda ya ce za hamma ahadukum bil amri falyarka'a, kawai yayi umarni cewa mutum yayi. Mutum zai sallan nan raka'a biyu, ya zauna ya yi tahiyya da salatin annabi, ya yi sallama. Bayan ya yi sallama yana zaune a wajen, summa liyaqul, sannan sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Ubangiji ina neman zaɓinka saboda iliminka, dan iliminka ya kai ka biyo kowa zaɓi, tunda ka san me ya faru, me ke faruwa, me zai faru nan gaba, tun kafin faruwarsa ka sani. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka bani kudura saboda kudurarka, kai da kake da cikakkiyar kudura, kai ne kuma zaka baiwa mutum ikon yin abin da yake yi so yayi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wa la aqdir, kai kake da iko ni bani da iko, wa ta'lamu wa la a'lam, kai ka sani ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin dukkan wani gaibu. Al-ghuyub jam'i na al-ghaib. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li, ya Ubangiji in ka san wannan lamari alkhairi ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a cikin addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina. Aw qala, ko kuma ya ce a madadin wa aqibati amri, wa ajili amri wa ajilihi, da mafi gaggawan lamarina da kuma mafi jinkirin lamarina. Mafi gaggawan lamarina duniya ta kenan, mafi jinkirin lamarina ita ce mai lahira ta. Wato kenan ko dai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi ajili amri wa ajilihi, ko ka faɗi wancan ko ka faɗi wannan. Kun gane ko? Ƙarshe sai ka cike da cewa faqadurhu li, ka kaddara mun shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙe mun shi, summa barik li fihi, sannan ka sa mun albarka a cikin sa. Kaddara mun shi ma'ana ba ni ikon yin sa, sauƙaƙe mun shi ma'ana in yi shi ba tare da na wahala ba, kar in sha wahala da za ta wuce al'ada, dan ba wani abin da za ka yi shi ba wahala. Ko da daga nan zuwa bakin Daula Hotel akwai yar wahala, to amma sai dai wahala ce wanda take bata wuce yadda dan adam dama zai iya ɗaukan ta ba. To wanda yake son abu ba wahala to shikenan yana zaune kawai kenan, ya zama alan kosa da Hausa yake cewa ga kwai ya ce a bare a dafe, ma'ana kaga ba wani motsin shi zai kenan. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, ya Ubangiji in ka san wannan lamari sharri ne gare ni, Fi dini wa ma'ashi, a addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina. Aw qala ajili amri wa ajilihi, ko kuma ya ce dai ajili amri wa ajilihi, ma'ana ko dai ya faɗi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma ya ce ajili amri wa ajilihi. Fasrifu anni, ka kautar da shi ga bari na, wasrifni anhu, ka kautar da ni daga gare shi. Wa qadru li alkhaira haythu kan, kaddara ma alkhairi a duk inda yake, thumma ardini bihi, sannan ka yarda da ni a sakamakon shi alkhairin. To wannan addu'ar ita mutum zai karanta. Wa yusammi hajatahu, zai ambaci bukatarsa. A ina ne zai ambaci bukatarsa? Lokacin da ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Ubangiji in ka san wannan lamari, sai ya ambace shi: auren da na sa a gaba, kasuwancin da na sa a gaba, aikin da nake so in kama, admission din da nake nema, kaza da zan yi ɗin nan na sa nake so in yi, in ka san wannan lamari. Kaga zai ambaci sunan abin a nan, sannan sai ce khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko ya ce khairul li fi ajili amri wa ajilihi. An gane ko? Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra, sake ambatansa a nan, wannan lamari na aure, na kasuwanci, na kaza na kaza, sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko sharrul li fi ajili amri wa ajilihi. To shikenan, fasrifu anni wasrifni anhu wa qadru lil khair haythu kan thumma ardini bihi. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Kun ga ga shawara, ga komai, istikhara. To a nan gurin akwai tambayoyi kaman guda uku. Tambaya ta farko, duka guda biyu mutum zai ko ɗaya kawai zai yi? Tambaya ta biyu, idan guda ɗaya za ka yi, to wanne za ka yi kabar ɗayan? Ina fata mun fahimta. Duka guda biyu mutum zai yi ko ɗaya zai yi? Malamai suka ce ga ka'ida mutum zai yi ɗaya ne ko kuma ya yi biyu. Wanne za a fara? Wanda ake farawa shine istikhara. Idan a istikhara mutum ya samu sakamako, baya bukatan sai ya yi shawara. Idan a istikhara abin bai bayyana ba gare ka, ba sakamako, to sai mutum ya cika da mai shawara. Ina fata fahimta. Sannan abin na iya tasowa da gaggawa kafin ka je ka yi sallah ka yi istikhara da tsawon lokaci, amma ga wani wanda kake ganin ya cancanta a nemi shawara a wajensa, ka iya neman shawara a wajensa, amma ga ka'ida istikhara ake farawa. To kuma idan kai istikhara, ya za ka yi ka gane Allah ya zaɓa maka alkhairi? Idan ka ji zuciyarka ta natsu da yin abin, natsuwa, natsuwar zuciya ake buƙata. Ka samu wata irin natsuwa ta zuciya da yin abin, to Allah ya zaɓa maka alkhairi ne kenan, je kai kawai. Idan kuma ka ga zuciyarka ta tsaya, ita dai bata kore ba, ita bata tabbatar ba, to sai ka sake maimaitawa karo na biyu. Ta sake tsayawa, ita bata kore ba, ita bata tabbatar ba, sai ka sake yi na uku. Ta sake tsayawa a wannan matsayin, to sai ka je kai shawara. Yanzu istikhara da kai ka samu lada a wajen Ubangiji, duk da zaɓin bai bayyana ba, sai kai shawara. Amma da zaran ka ji zuciyarka ta natsu, to ba buƙatar mai shawara, kai tsaye zaka je kai. Me yasa suka ce ya halatta a maimaita har sau biyu zuwa sau uku? Suka ce domin istikhara addu'a ce. Manzo Allah ko in zai addu'a yakan maimaita har sau biyu, yakan maimaita har sau uku. Da haka kai ma kenan dan ka maimaita istikhara har sau uku, kaga addu'a ce. Sannan mutum ba zai hukunci ba da tunanin da yake da shi kafin istikhara. Kafin istikhara kayan ke lallai kana son wanci, kaga istikhara ka baka son sakamakon da zai ce babu alkhairi. Da akwai waɗansu da suke cewa ba ya Ubangiji inda alkhairi Allah kaddara shi, in ma babu alkhairi juyar da shi ya zama alkhairi. Kaga wannan ba manzo Allah koyar da wannan ba, wannan hankalin ka kenan. Wannan idan so ya makantar da mutum kenan, sai ya zo faɗan nan, ya Ubangiji in alkhairi ne Allah bani, in ma ba alkhairi ba ne ba dai ya Ubangiji tunda kana da iko juyar da shi ya zama alkhairi. Wannan ai matsala ce, wannan matsala ce. Don yaya za ka yi haka bayan ga yadda manzo Allah ce kai? Manzo Allah ce in alkhairi ne Allah kawo shi, in ba alkhairi ba ne Allah musanya shi da wani. Kaga musayar wannan ba ƙaramin abin da manzo Allah baka ba. Da haka mutum ba zai hukunci da tunanin da yake da shi ba da kafin ya istikhara. Ana nufin me ya zo maka bayan ka kammala istikhara? Bayan ka kammala istikhara sai ka ji natsuwa wadda da irin ta baka da ita, ka ji wani nau'i na kwanciyar hankali da da baka da shi.
Ƙara yadda da abin wanda da bai kai wannan matakin ba, to wannan sai kai aiki da shi. Ka yi istikhara sai ka ji ka hango wani cikas ɗin da ba ka hango shi, ka ji san abin ya ragu, ka ji zuciyarka ta ƙi nutsuwa, matakin nutsuwar ta na da ya rage, to sai kai maza ka kori abin tun ma kafin ya fita daga cikin zuciyarka, kai ka kore shi. Kun gane? To wannan istikhara kenan. Kuma ƙa'idar istikhara kowa zai wa kansa. Kai za ka yi wa kanka, ni zan yi wa kaina, mace za ta yi wa kanta, namiji zai wa kanshi, kowa zai wa kansa, ba wani wanda yake wa wani istikhara. Sallah sai raka'a biyu, waye zai wa wani sallah? Ko sallah farilla wani baya wani, wallan na nafila. Kai sallar sannan kai addu'a, dan mahadin kenan, ba addu'ar kaɗai yake banda sallah. Ka kowa zai wa kansa. Dan haka duk wanda ya ce zai maka istikhara, to kare yake, wani tsubba zai maka, ba dai yadda manzo Allah ya koyar ba. Ga Jabir ya ce manzo Allah na koya musu su rinka yi da kansu irin yadda yake koya musu sura cikin Alkur'ani, haka yake koya musu istikhara. Kaga muhimmancin ta kenan. To wajen shawara kuma suka ce baka neman shawara ga mutum sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharadi na farko, ya zanto yana da riko da addini. Amma duk mutumin da yake fajiri, mai fajirci na zahiri, ba a neman shawara a wajensa, dan baya da takawar da zai yi maka ikhlasi wajen shawara. Sharadi na biyu, ya kasance mutum ne mai ra'ayi da hangen nesa kan abin da ka nemi shawararsa. To kuma wannan kaga abin da zaka nemi shawarar wani ba shi zaka nemi shawarar wani ba. Ina fata mun fahimta. Zaka fara wata harka ta kasuwanci, ka samu dan kasuwa mai tsoron Allah, tsoron Allah sa zai sa faɗa ma gaskiya. Kasancewar yana kasuwanci ya nuna yana da ra'ayi a ciki, ya ɗan yi gogayya a ciki. Wani harkar karatu sai ka nemi wanda yake da wannan layin, ko abu za ka nemi layin wanda yake cikinsa, sai ka nemi shawararsa. To sai dan amfanin shawara shine sai taƙaice maka dogon zango, dogon tafiya da zaka yi, sai ta tare maka ita cikin dan kankanin lokaci in ka bi shawarar kwararre a cikin fannin sa. To kaga a zamanance kuma yawanci ba a ba da shawara sai an biya, sai ka biya kuɗi na consultancy, ko idan ka samu wani kwararre kan wani abu da kake son ka yi, ya baka abin nan da sauransu. Wannan babu laifi idan mutum ya kasance cewa yana gudun hasara, ya je ne mai ba da shawara, shi kuma ya ce to zaka biya ni kuɗin ba da shawara, to wannan babu laifi. Sai dai shi da aka bashi din baya da lada, baya da zunubi, ya dai karɓi kuɗin sa ya dora aljihu, ko ba haka ba? Tunda wannan wani babban project ne kake son zaka yi gini, zaka nemi kwararre wajen harkar gini, ko ba haka ba? Zaka shiga wata hadadar kasuwanci, zaka samu kwararru ta fuskar gudanar da abin da ake kira irin financial institution ɗin nan, don saboda su tattauna da kai, financial services, su tattauna da kai kan waɗansu ababai, su baka shawara yadda ba za ka faɗa cikin wani zarar ba ka yi hasara. To wannan kaga kuma ai daban. Amma shawara ta ina son aure a gidan suwa ne, to kuma duk wanda ya baka shawara, duk wanda ya nemi shawara fa amana ya danka a hannunka, kai kuma dole ka faɗa masa gaskiya. Kar bi munafunci irin na Hausawa. Mutum ya zo na neman aure a unguwa, kuma unguwar ku ce, ya yar gidan suwa ne? Eh to gaskiya gaskiya mai faɗi mana miji. Amma sharrin Bahaushe wai dan saboda kar ya ce da kai ba su da kirki, a je a ce ya rushe, sai ya ce ai kaza, sai ya bari ya zurmaka. To wannan ka ci amanarsa, dole ka faɗi gaskiya. Kar kuma ƙiyayya da makwabcinka ya sa an nemi shawara za a yi aure a gidansa, kawai ka soke yarinyar bayan ba haka take ba. Tana da kima da darajarta, amma kai kana da wani personal rikici da kuke na unguwa, na zaman tare, na maƙwabtaka, na yi wa juna kallon hadarin kaji, sai ka soke ta, ka ci amanar su. In ka san akwai aibu ka faɗa daidai aibon, kar ka ƙara ka faɗaɗa shi. In ka san kuma garau ne kuma ka faɗa, ko da akwai wata adawa tsakaninka da 'yan gidan, dan amana ce. To duk waɗannan kaga halaye ne na zaman tare da ya kasance muna aiwatar da su yadda addini ce, don za su taimaka mana a gudanar da rayuwa ta yau da gobe. Hana ya kamata mu taƙaita. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sami tarayya cikin lada. Wanda aka sami kuskure ko tuntuban harshe, Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari mu mai tambayar ka saboda waɗanda suke waje su ma su ji. Yace ya ji wani malami ne mai aqidar shi'anci ya karanta ayan nan ta cikin lam yakun alladhina kafaru, ita ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, waɗannan su ne khairul bariya. To wai Ibn al-Arabi, kamar yadda ya ce ya kawo a cikin tafsirinsa, an tambayi Annabi su wane ne wannan khairul bariya din, mafifitan halitta, sai ya ce Ali wa shi'ati, Aliyu da ƴan shi'arsa, Aliyu da ƴan shi'arsa. Wannan ƙarya ne, ba maganar manzon Allah ba ce ba. Ƙarya ne, ba maganar manzon Allah ba ce ba.
Kaga lafazin allazina ismul mawsul, wanda ismul mawsul yana nuna umumi, baya ba a taƙaice shi da wani adadi na mutane. Ismul mawsul ne, ba abin da zai bayyana maka allazi da allazina da allati da allati sai abin da ya biyo bayansa. Dan idan an ce waɗanda, kaga ya shafi kowa da kowa, wanda ya shafi kowa da kowa, to amma abin da ya biyo bayansa sai ya faɗa maka shi. To innal ladina, sai aka ce amanu wa amil salih, suka yi imani suka yi aiki na gari. Ma'ana idan aka ce waɗannan su ne khairul bariya, ma'ana banda Ali da shi asaba kowa musulmi, kowa kafiri ne. Kaga wannan aqida shi a ce cewa dan shi'a ne kawai musulmi, wanda ba dan shi'a bai zama kafiri. To kaga bayan kuwa allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani, kaga duk inda aka sami imani da aiki na gari, ko a da lokacin annabi, ko a bayan zamanin annabi, ko a yanzu, ko a nan gaba da shekara 100 mai zuwa, in dai an sami imani da aiki na gari, to mutum ya shiga cikin mai ulaika hum khairul bariya. Yadda aya take nufi kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, abin da wannan gaba take nufi a cikin aya tana nufin kowanne cikin ku, ana nufin ku mutane an sa musu shari'a su da kuma tsarin su. Abinda ake nufi da shari'a ana nufin shari'a, ko kace ash-shari'atu ko ash-shari'atu ko ash-shar'u, duk ma'anar su ɗaya, shari'a. To ma'ana kowane annabi shari'ar sa daban, bai yi tarayya da wani annabi ba. Annabawa sun yi tarayya cikin aqida, tauhidi, al-islam al-am, al-islam al-mutlaq, amma kuma sun sha bamban wajen shari'a. Yadda sallah da azumi da zakka yake a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba lalle ba ne ya zanto haka yake a shari'ar Annabi Isa ko ta Annabi Musa ko ta Annabi Dawud ko ta Sulaiman. Ka iya samun sallar sunanta sallah a can, amma yadda ake yin ta kaifiyar ta a can shawon banda nan. Zakka sunanta zakka, inda Annabi Isa cewa Hausa ne bi salati wa zakati, amma ya zanto ababen da ake wa zakka a can ba su ba ake wa a cikin shari'a. Adadin abin da ya kamata a fitar a wancan tsarin shari'ar Annabi Isa ba shine adadin gwargwadon abin da za a fitar ba. Nisabin nan ya sha bamban da nasa, amma sunan zakka ya hada su. Shine ma'anar likullin da Allah minkum shir'atan wa minhaja. In ya zanto daidai da Annabi Musa alaihi salam, wanda sun yi tarayya da Annabi Isa cikin waɗansu abubuwa, domin shi ya biyo bayan sa kai tsaye kafin daga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma yadda Annabi Isa ya zanto zuwa ga Banu Isra'il, shi ma Annabi Musa dama zuwa ga Fir'auna ne kuma da Banu Isra'il. Amma tare da haka Annabi Isa a cikin shari'arsa ya sassaɓa Annabi Musa, dan da kansa yake cewa Banu Isra'ila wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo dan in halatta muku sashin wani abin da an haramta muku a da. Wato hurrima alaikum fi shari'ati Musa, uhilla lakum ana fi shari'ati. Kaga ba'd ya nuna kenan ba dukan abin da aka haramta musu ba ne ya halatta musu. Wani cikin abin da aka haramta musu shi ma da ya zo a shari'arsa haramun din ne, amma ya halatta wani abin daban. To in an samu bambanci tsakanin shari'ar Annabi Musa alaihi salam da ta Annabi Isa, min babu aula kuma a samu bambanci tsakanin shari'ar Annabi Isa da ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan shi ke nuna maka li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kuma shi zai abin da zai kara fito da shi fili hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa su annabawa abna'ul allat, wato kamar yan uba suke. To da ya ce kamar yan uba, kar ka ɗauka yan uba a al'ada, yan uba a al'ada gaba suke. To ba haka annabi ke nufi ba. Yan uba al'ada gasa suke da juna da adawa, ba haka ba ne. Abin da yake nufi, mun yi tarayya wajen abu ɗaya, wani abun kuma ya raba mu. Irin yadda yan uba sun yi tarayya wajen abu ɗaya shine wani uba, wani abun ya raba su shine mai iyaye mata. To haka yake nufi, mun yi tarayya wajen shari'a, wajen aqida da tauhidi, duk iri ɗaya ne, Amma mun sha bamban wajen mai shari'a, shine zai kullun da Allah minkum shari'atan wa minhaja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina son bayani wani ya halatta ko kuma bai halatta ba? Kuma Allah yau manzon Allah.
Yace yana neman ƙarin bayani akan maulidi, ya halatta ko bai halatta ba. Sannan gaskiya ne Allah ya yi wa manzon Allah maulidi? Tambaya ta farko, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Dalilin da yasa bai halatta ba, manzon Allah bai nuna cewa a yi masa maulidi ba, kuma sahabbansa waɗanda suka fi kowa son shi da ƙaunarsa ba su yi masa maulidi ba. Don ba wanda ya fi son annabi a duniya irin sahabbansa da matansa da ‘ya'yansa. To cikin ikon Allah ya mutu ya bar sahabbai ɗin da yawa, ya mutu kuma ya bar mata tara, sannan kuma ya mutu ya bar ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, ita ce na Fatima. Sannan ya mutu ya bar waɗanda ga sahabbantaka ga su kuma Ahlul Bait, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Ali bin Abi Talib. Sannan bugu da ƙari gashi siriki ne na annabi, sahabi, Ahlul Baiti, siriki. Kaga in bai so shi ba dan kasance su sahabin shi, zai so shi dan ahalinsa. In bai so shi ba dan wannan, zai san shi dan me? Surkuntaka. To amma duk guda ukun ga su, kuma gashi ya riƙe gwamnati kuma ya yi mulki, wanda yana da dama ya sunnanta wa gwamnatin cewa ta zo ta yi mulki. Su ma sahabban waɗancan da suka rigaye shi, Abubakar da Umar da Usman, sun riƙe gwamnati kuma sun yi iko, suna da dama su sunnanta cewa a zo a yi da yawun gwamnati. Amma babu wanda ya ga wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i ne wanda ya maulidi. To kutun da waɗancan ba su yi ba, to yinsa daga baya yanzu ya zama kirkira cikin addini. Da Imam Malik ya ce mana duk abin da bai zama addini ba a waccan rana, to a yau bai zai zama addini ba. Kar ka manta shi yana raye yake magana, tsakanin shi da annabi matattakala ɗaya ce, tunda shi tabi'u tabi'i ne, sai tabi'i sai sahabi, sahabi kuma shi zamani da annabi. Sai yake cewa abin da bai zama addini ba a waccan ranar da annabi yake da rai, to a yau a yanzu a zamanin da shi Malik ke raye ba zai zama addini ba. To yaya kuma abin da bai zama addini ba a lokacin Malik kuma ya zama addini yau shekara ta 1427? Shi Malik ne, Imam Malik ibn Anas ya bar duniya yana hijira shekara 93 ya bar duniya. Shekara 93, ba a rufe shekara 100 ta hijira bai mutu. To ma'ana yanzu aka haife shi da nake so in ce haihuwarsa 93. To daga wancan lokaci zuwa yanzu kuma shekara nawa? To abin da shi da kanshi a lokacin shi ya ce duk abin da bai zama ba addini a lokacin annabi, a yau a zamani na ba zai zama addini. To yaya kuma daga zamanin su kuma zuwa yau? Sannan kuma da kanshi ya ce duk wanda ya kago abin da babu shi a lokacin annabi sai kuma ya ce abin mai kyau ne, to ya riya cewa annabi ya hayyanci al'umma. Dan ga wani abu mai kyau annabi har ya mutu ya bar duniya bai isarwa mutane shi ba. Kaga a nan gurin ta wannan fuskar maulidi bai halatta ba. Kuma abin da muke faɗa, duk wanda suke yin maulidi da malaman da suke ɗaurewa abin gindi, su shiga rediyo su yi fatawa ko su tara masu mulki su yi ta faɗa musu ƙarya don rashin jin tsoron Allah. Abin da muke ce musu, idan mun sani in aka ce bayan Alƙur'ani littafin da ya fi kowanne inganci a ijma'in malamai shine Sahih Bukhari, Sahih Muslim na bin Musa a baya, Abu Dawud, Tirmidhi da Sahih Ibn Majah na bin waɗannan, suna ake kira al-kutubus sitta, littattafai shida. To mun san a cikin waɗannan littattafan shida ba inda za su iya samowa cikin abin da yake da alaka da maulidi. To su ɗauko kun littafin da Imam Malik ya rubuta da hannunsa, tunda a duk duniya Imam Malik bai bar wa al'umma gado ba sai littafi ɗaya, shine wannan Muwatta ɗin. In dai rubutunsa ne wannan kaɗai aka samu, to kuma shi ma babu kuma a ciki. To su ɗauko Musnad na Imam Ahmad wanda shi kaɗai ya ƙunshi hadisai kusan 40,000.
A ciki babu rabin hadisi da ya isara zuwa ga maulidi, ba hadisi ɗaya ba, rabi. To waɗannan duk sun yi tsauri, za su ce maka su 'yan malikiya ne, sai a ce to ku ɗauko duk littattafan ku na malikiya a matakin karatun zaure, qawaidi, ahlari, ismawi, Izziya, risala, askari, muktasar. To ku ɗauko, ku tafi ku ɗauko mu da wani kubra, sai ku zo a ɗauke su gaba ɗaya a duba a ga a ina maulidi yake a cikin su. Babu. To sai ya zanto kamar yadda na sha faɗa ina maimaita har gobe kuma zan maimaita, ko dai ya zanto waɗannan malaman masu wannan littattafan akwai maulidi a addini, ilimin su bai kai ba, da haka ba su kawo shi, suna fama da cuta ta jahilci. Mai ahalari da ismail da Izziya da risala duk jahilai ne, ilimin su bai kai su.